شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون. Cikin nasihar da za mu yi a wannan safiya ta yau tana da alaƙa da wato ni'imatul aulad, ni'imar samun 'ya'ya a duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya 'ya'ya daga cikin ni'ima a duniya, ya sanya 'ya'ya su zamanto daga cikin ƙyale-ƙyale na duniya, ado da ƙawa ta duniya. Cikin Suratul Kahfi Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Almalu wal banun zinatul hayatid dunya, wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, almalu wal banun, dukiya da 'ya'ya, zinatul hayatid duniya, ado ne da ƙawa ta duniya. Idan aka ce zina, abu ne da ɗan adam yake son gani da ido, abu ne da ɗan adam yake farin ciki a zuciya. Duk abin da ɗan adam in ya kalle shi da ido zai burge shi, zai ba shi sha'awa, zai sa shi farin ciki kuma a cikin zuciyarsa, sannan kuma zai ji daɗi. To wannan abun ana kiran shi da zina, wato ƙyale-ƙyale ko ado. Ka kalle shi da ido ya baka sha'awa, ya burge ka, sannan kuma ka ji daɗi da farin ciki da haske da sanyi a cikin zuciyarka. To haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya dukiya ta zama haka. Duk wanda aka fallo ₦1,000 aka bashi a yayin da bai da ko sisi kuma yana buƙatar ₦100, sai ya ga ₦1,000 ƙila ma sabuwa fil, abin da zai fara jin daɗi a cikin ransa na ya samu wannan 1,000. Idan ya kalle ta zai ji farin ciki, sannan idan ya taɓa aka bashi ya riƙe ta zama mallakarsa, zai ji daɗi a cikin zuciyarsa. Wannan abin ya zama zina. Haka idan aka yi maka haihuwa, ka riƙe jaririn ya zama naka, ƙila a lokacin ka fara samunsa, ko na biyu ko na uku ko wani adadi makamancin wannan, abin da zai fara zuwa a ranka idan ka taɓa ka ce wannan nawa ne yanzu, mallaka na ne. Ka kalle shi yana jariri, abin burgewa ne. Shi ya sanya a cikin aljanna Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya yara ƙanana, ya tsufuna alaihim wildanun mukhalladuna, waɗanda ke kewaye 'yan aljanna suna zagaya su. To ‘ya'ya ne yara ƙanana waɗanda suke dawwamammu a cikin aljanna, wanda in ka kalle su sai ka ji daɗi. To shi yasa Allah ya sanya suka zama zina. Ka ji yaro a cikin zuciyarka mallakanka ne, naka ne, sai ka ji sanyi a ranka. Sai Allah ya ce da dukiyar da ‘ya'ya zina ne, ado ne da ƙyale-ƙyale na duniya. Amma wal baqiyatus salihatu, wanzazzun ayyuka na ƙwarai, bin Allah, ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi aikin hajji, abin da ya shafi amru bil ma'rufi, abin da ya shafi annahyi anil munkari, abin da ya shafi wato ainihin nesanta dukkan wani abu na sabo. To waɗannan abubuwa kyawawan ayyuka ne. Allah ya ce baqiyatun salihatun khairu inda rabbika thawaba. Waɗannan su suka fi alkhairi, suka fi girman lada a gurin Ubangiji, wa khairun amala, kuma su suka fi wato ko ainihin dacewa ga ɗan adam yayi buri, yayi fatar ya tattale su, ya tanade su. To a nan gurin Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da ‘ya'ya ado ne, ƙyale-ƙyale ne na duniya. Haka a cikin Suratu Al-Imran Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar da yara ƙanana ko kuma ‘ya'ya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ɗan adam a matsayin abu ne da ɗan adam ke buƙatar su Na sha'awa ya so su, kamar yadda Allah ɗan ya sanya kuma dukiya ita ma abu ne na so na sha'awa da ɗan adam yake buƙata. Allah ya ce, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ya ce an zayyana wa mutane, zuyyina linnas, an ƙawata wa mutane. Idan aka ce an ƙawata ma mutane, shi ma yana da alaƙa da ƙyale-ƙyale na ado. Kaga zina kenan, zuyyina, kaga wato almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Nan kuma Allah ya ce zuyyina linnas, ƴaƴa da dukiya ado ne, ƙyale-ƙyale ne, abin so ne, abin sha'awa ne ga mutane. Sannan kuma nan Allah ya ce zuyyina, an ƙawata, an ƙyale-ƙyalantar da, an adontar da, an sanya so na sha'awa ga cikin mutane. Hubbu sha'awati, so na sha'awa. Allah ya ce an sanya so na sha'awa. Ashe akwai wani so wanda ba na sha'awa ba ne. Za ka so abu amma ba ka sha'awarsa, amma akwai abin da za ka so shi kuma so ne irin na sha'awa. To an ƙawata wa mutane so na sha'awa na mata. Duk inda mace take, son ta da ake yi so ne na sha'awa. Allah ce zuyyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i. Wato nan minan nisa'i akwai daga cikin mata waɗanda son su da ake yi na sha'awa ne, akwai daga cikin mata waɗanda son su da ake yi ba na sha'awa ba ne ba. Wa ake so na sha'awa? Ka zauja, kamar mata. Wa ake mata so na ba sha'awa ba? Kal umm wal ukht, kamar uwa da ƴar uwa. Wannan son ta kake amma ba so na sha'awa ba. Shi yasa wasu malamai suka ce minan nisa'i, min ɗin nan tab'idiyya ne, wato daga cikin mata akwai waɗanda ake musu so na sha'awa, kenan daga cikinsu akwai waɗanda ba so ba ne na sha'awa. Wasu ka ce wannan min ɗin nan tab'id, amma in ka fassara shi da tab'id, to yaya minan nisa'i wal banina? To a cikin ƴaƴa su ma akwai waɗanda ake musu so na sha'awa, akwai waɗanda ake musu so ba na sha'awa ba. Sai suka ce wawan ɗin nan ba aqafi ba ne ba, almughayara ne. Kenan minan nisa'i, cikin mata akwai waɗanda ake musu so na sha'awa, kamar yadda akwai waɗanda ba a musu so na sha'awa. Wal banina, ƴaƴa ma, daga cikin ƴaƴa kuma su kuma ana musu so ne, ma'ana ba na sha'awa ba. Kenan sai zama wawul mughayara ne, ba wawul aqafi da aka addafa ta da mata ɗin ba. Kenan daga cikin mata akwai wanda ake musu so iri biyu, wasu so na sha'awa, wasu so da ba na sha'awa ba. Amma ƴaƴa kuma ana musu so ne wanda ba na sha'awa ba, tunda ba a sha'awar ƴaƴa. Wasu malamai suka ce a'a, babu buƙatar mugayara a nan gurin. Atafin da kenan ya qatadil ma'tufu alaihi, kamar da aka ce wato ainihin minan nisa'i wal banina din, so na sha'awa ga mata, haka nan so na sha'awa ga dukiya. Duk wanda ya ga wato dukiya yana mata son sha'awa. A nan gurin sha'awa ta bambanta. Akwai bambanci tsakanin sha'awa ta gangan jiki da sha'awa ta zuciya. Sha'awa ta gangan jiki daban, sha'awa ta zuciya daban. To da matan da 'ya'yan ana musu son sha'awa ne na zuciya, ba sha'awa ba ne na gangan jiki. Ma'anar sha'awa na gangan jiki ma ya ta'allaqa bit tamattu'i, abin da ke da alaƙa da tamattu'i, ya'ani sai mutum ya je ya kwanta da iyalinsa ko ya sadu da shi, kaga wannan so ne da yake musu na me? Na sha'awa. Kaga wannan yana da alaƙa da tamattu'i. Amma so na zuciya, ɗan adam yana son kuɗi a zuciyarsa, yana buƙatar kuɗi a zuciyarsa, don haka son da yake ma kuɗi so ne na sha'awa. Wasu ma malaman suka ce ƙarfin da ake buƙata na soyayyar matan, soyayya ga kuɗin, ya kai ga a kira shi da hubbu shahawat, so na sha'awa. Ya inganta a cikin hadisi wanda a wurin Imamun Nasa'i da sauran wasu marwaita hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce an soyantan mini a wannan rayuwa ta duniya, an soyantan mini son abubuwa kamar haka. An soyantan mini son a wato ko annisa, an soyantan mini son mata in yi aure, in aure su domin wato ko ainihin in yawaita su. Shi yasa ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya auri mace ɗai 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 har 11.
Ya rasu kuma ya bar mata tara. Allah maɗaukakin sarki ya ce idan ma mace ta zo ta kawo kanta ga annabi, idan yana buƙatar ya aure ta, an ba shi dama ma ya aure ta. Wa imra'atan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Idan wata mace ta zo ta kawo kanta ga annabi ta ce ka aure ni, in annabi na buƙatar ta da sha'awa ya aure ta, aka ce je aure ta. Wannan kai kaɗai aka ba wannan dama, ba sauran mu'minai ba. Da ni da kai, Allah maɗaukakin sarki ya taƙaita mu da mu auri guda huɗu kacal. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba game da matan da kuke riko na marayu da ke hannunku, ba za ku iya auren su ba ta hanyar miƙa musu sadaqul mithli, to ku ƙyale waɗannan, ku tafi waje ku auro matan wasu, wasu daga waje su zo su auri irin waɗannan yara. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ku je ku auro waɗanda suka kwanta muku a rai cikin mata, mathna wa thulatha wa ruba, ku auro biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron kin yin adalci idan kun auri biyun ko uku ko hudun, ba za ku iya daidaito a tsakaninsu bisa adalci ba, adalci fil nafaqa, adalci fil kiswa, adalci fil sukuna, adalci fil kaza wa kaza wa kaza, ba za ku iya waɗannan ba. To Allah ya ce fawahidatan, sai ku tsaya ga guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da hannayenku na dama suka mallaka na bayi ku yangi, a lokacin akwai bayi da ku yangi. Allah ya ce zalika adna Allah ta'ulu, wannan shi yafi dacewa a gare ku domin kada ku samu matsala a rayuwarku, domin kada ku zamanto kun fada cikin damuwa na ƙin yin adalci, kun fada cikin damuwa na ƙin yin abin da ya dace a rayuwarku. Wannan shine abin da Allah ya takaita ma mutanen duniya game da auren mata. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an ba shi dama ya auri sama da haka. To ashe kenan daga cikin abin da aka soyantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai yin aure. Sai ya ce at-tibi wan nisa, sannan an sanya mini son turare. Yana daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama son kanshi, son sanya turare, kamar yadda yana daga cikin sunna ta manzon Allah yin aure. Haka nan wasu sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayar ibadojinsa da yadda yake mu'amala ta ibada, da yadda yake zamantakewa na auren raki, da yake kaza da kaza, aka ba su labari. Annabi sai ɗaya daga cikin su yake cewa to indai annabi zai yi haka, to ai ni ba abin da zan yi, zan daina ma wato abin da ya shafi cin abinci da rana, azumi zan ta yi, ba zan yi kaza ba. Wannan ya ce zan daina bacci kiyamar laila ko da yaushe. Wannan ya ce zan nisanci mata saboda mata za su iya matsalar cefane, matsalar kaza, za su hana ni ibada. Za mu je mu rungumi ibada gadan gadan. Annabi da ya dawo aka gaya masa ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza wa kaza, ku ne kuka faɗi kaza da kaza, kama qala alaihi salatu wassalam. Ya dawo ya ce a'a, to duk abubuwan da kuka faɗa to ni nakan yi, kuma ina samun lokuta da zan huta game da waɗannan. Kun gani ina bacci kuma ina tashi in yi kiyamar laila, kuma lokacin ɗin kishin gida, kuma ina azumi wani lokaci ina hutawa, kuma ina auren rakin mata. Ku da kuka ce ba za ku auri matan ba, ni ina yi, domin waɗannan abubuwa duk sunna ta ne. Kamar rage ba an sunnati wa laysa minni, don da ya kwaɗayi ya ce ba zai bi sunna ta ba, to a wannan baya tare da ni. Au kama qala alaihi salatu wassalam. Don haka kun ga auren sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda kuma sunna ce ta annabawa gabanin ma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun aiko manzanni gabanin zuwanka kuma mun sanya musu mata da 'ya'ya da zuri'a. Mun ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aure ya kuma hayayyafa, duk da Allah bai kaddara ƴaƴan shi su girma ba. Ɗaya daga cikin ƴaƴansa ɗaya ce kawai ta girma, ita ce wa? Ita ce Fatima. Da ɗaya daga cikin wanda Aliyu radiyallahu ta'ala anha ya Usman bin Affan ya aure guda biyu suka rasu, Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya aure Fatima. Waɗannan su sun girma har sun samu daman yin aure. Ibrahim kan tun yana ɗan ƙarami Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Ma'ana dai annabi wato ainihin bai bar 'ya'ya da yawa a ban ƙasa ba ta yadda za a ce waɗannan 'ya'yan annabi ne suka hayayyafa, suka hayayyafa, suka hayayyafa. Allah ya taƙaita shi ga samun 'ya'ya waɗanda za su rayu a bayansa. Wannan kuma na daga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ga wanda ya samu jarrabawa irin wannan.
Ya hayayyafa kuma suka koma ga Allah madaukakin sarki. Kamar yadda yana daga cikin hikima ta Allah, idan ka tashi a maraya, domin shi ma annabin ya tashi awa, ya tashi a maraya. Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dalan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'agana, fa ammal yatima fala taqhar. Kaga annabi ya tashi a maraya, wannan ma hikima ce, dan wani ya tashi a maraya ya gane ba gare shi farau ba. Haka in mutum ya tashi ba ya haifa su rasu, ya haifa su rasu, ya gane ba gare shi farau ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma haka ya faru da shi. To duk abubuwa, in ma matarka kake tunanin ta rasu, matanka sun rasu, to shi ma annabi matar shi ta taɓa rasuwa. In ma duk wasu abubuwa na rayuwar ɗan adam da zai zama akwai damuwa, sai ka gawa, sai ga Allah ya jarabci annabi da haka, domin ka gane ba gare ka faru ba. Ko baka ga haka ga cikin annabi, sai ga haka a jikin annabawa. In ɗanka ya kangare, sai ka ga a cikin annaba akwai wanda ɗan shi ya kangare. In matarka ta kangare, sai ga a cikin annaba akwai wanda matar shi ta kangare. In al'umma ka ta kangare, ga cikin annaba akwai wanda al'ummar sa kangare. Ai annabi Nuhu da ya zo shekara nawa yana da'awa? 50,000. Amma da wa suka bi shi? Babu. Har sai da ya bakan damiyar addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran. Duk ya darka ki al'umma gaba ɗaya, ce waɗannan duk ba abin da ma za su haifa nan gaba sai munafukai da iska da sauransu. Allah ya sauke. An gane wannan? Kun ga ashe cikin annaba duk jaraba da Allah ya maka, in ma ciwo Allah ya jarabce ka, akwai annabuwa ga annabi Ayyub. An gane ai. In mulki ne Allah ya jarabce ka, akwai wa? Ga annabi Sulaiman. Duk abin da kake gani ga annabi, duk kaza, sai duk abin da Allah ya jarabce ka, sai kaga akwai annabin da Allah ya ma wannan, ko shi manzon Allah ko sauran annabawa. Ba dan komai ba, domin ka zama me? Ka zama abin koyi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yace da shi annabi da shiryarsu shi ma ya shirya, fa bi guda hu muqtadi, yace da shiryarsu ni ma nake koyi. Mun fahimci wannan? To sai yace at-tibi wan nisa, Allah ya sanya mai son turare, ya sanya mai son mata na yin aure. Don haka ku gane cewa da Allah ya ce hubbun nisa'i minan nisa'i wal banina, sai ce wal qanatiril muqantarati min al-dhahabi wal fidda, da kuma dukiya mai yawa na zinari da azurfa. Kun ga an ce qanatiril muqantara, dukiya mai yawan gaske wadda adadinta ba za ka iya ganewa ba. Allah ya sanya ma dan adam son dukiya, domin dan adam duk abin da ya mallaka a duniya, in dai na dukiya ne, to baya ƙare masa. Dan adam kwaɗayi yake ya ta ƙaruwa. Shi yasa annabi ya faɗa a wani hadisi a wurin Bukhari da Muslim da sauran marawaita hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana libni adam wadiyan min dhahabin, da dan adam zai samu rami biyu na mai, misali yanzu mu ce rijiyan mai, kana da rijiyan mai ko gwalagwalai, ko ka samu wasu ma'adinai waɗanda za ka yi ta ɗebo diamond, kai ta ɗebo kaza, wata rijiya ce da ba ta ƙarewa, taka ce, kai ne ɗangwatan anguwarku, kai ne ɗangwatan Najeriya, kai ka faɗa ɗangwata, ka fi wace ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yayi kwaɗayin ina ma ya zama uku. In ka samu biyu, sai kai kwaɗayin ina ma ya zama uku. Ka gani, duk lokacin da ɗan adam ya samu wata 10,000 ko 20,000 ko 50,000, sai kaga budget ɗin shi ya gitta haka, sai ce ina ma kuɗin nan ya kai dubu kaza, to da zan yi kaza. To inda Allah ya ƙara mai wannan, ya samu wannan dubu kaza, sai ya ce to ina ma ya kai kaza, to da kaza ɗin nan kuma kaza zan maida shi. Lokacin da ya samu ƴar keke yana yawo a ƙasa, ya samu ƴar keke shi yana ɗan gungura, sai ka ji yana ta ina ma mashin ne, kaga yanzu har da irin su Zaria, sai in tafi Abuna, sai in tafi kaza kaza. Da Allah ya bashi mashin ɗin, sai ka ji yana to da ma mota ce irin S Civic ɗin nan, yanzu kaga ana ruwa ba sai na jike ba. Da ya samu S Civic ɗin nan mai hayaki, sai ka ji yana ka ina ma dai wadda ba ta ɗan hayaki ne, kaga ba sai na ta sabis ko da yaushe ba. Da ya samu mara hayaki, sai ka ji yana ina ma wadda dai in kaza. Ka gane ai, dan adam kullum burin shi da ya dan ta zuwa sama. Da ya samu sai upgrading kansa, da ya samu sai ƙara. Wata rana har yasa ya ce ina ma irin furadon nan, irin wadda fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, wadda kai na ciki in na waje bai gani, kai kana ganin shi. Da ya samu wannan haka ne, ina ma na dan mallaki private jet, ta yadda in zan yi tafiya ba sai na wahala ba, kawai in tashi su in sauka haka da sauransu. Da haka da haka annabi ya ce walam yabluga fahu illa turab, ba abin da zai cika bakin dan adam sai kasa. Sai ya buɗe baki ya ji hatta zurtumul maqabir. Da ya buɗe baki ya ce ina, sai ya ji ƙasa ce ta cafke shi, ba yadda zai iya. Kamar da mawaki ya ce ni ba kukan uwa ne ma Allah ba, ba kukan uba ne ma Allah ba, abin mutuwa ba ni tsoro shi riske ni, kwancin kabari shine ka ban tausayi, kana kwance cikin duhu baka motsawa, in kayi gabas bango shi kwabre ka, in kayi yamma bango shi kwabre ka, in ka taso sama itace su tabre ka. An gane ko? Kuma kana so ka ga naka ba a baka iko ba. To a wannan lokaci ne dan adam zai gane to fa ƙarshe ya ƙare, yanzu burina ya ƙare, tunanina ya ƙare, ba wani abin da ya rage min a duniya yanzu kuma sai abin da na yi, shine baqiyatun salihatu inda rabbika khairun wa sawaban wa khairun amala din can kenan. Shine sai kuma lokacin nan sallarka da salatinka da azuminka da zakkarka da wacece ɗinka, aikin ƙwarai ɗinka, su ne kuma za su tattaro su zo su cece ka a wannan zama. To shi sa Allah ya ce wal qanatirul muqantarati min al dhahabi, sai ya ce kaga irin zinari wal fidda da azurfa. A lokacin su ne ai kuɗi.
Su ne abin da ake kallo a ce waɗannan kayan kuɗi ne, waɗannan abubuwa ne da ɗan adam in ya mallake su to ya samu arziki. Sai ce wal khailul musawwama, da kuma horarrun dawaki. Kamar yanzu a ce kana da irin furado furado ɗin nan, manya manya ɗima ɗima ɗin nan, wanda kowace guda ɗaya ta kai miliyan 250, miliyan 300, miliyan kaza da kaza. A ce Allah ya hore maka irin waɗannan. Wal an'am, ga dabbobi kana kiwo kala kala. Wal harf, ga gonaki da shukoki, duka wannan ne. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Waɗannan su ne fa jin daɗin duniyar gaba ɗaya. Allah ya baka ‘'ya'ya, ya baka mata, ya baka kuɗi, ya baka abun hawa, ya baka dabbobi, ya baka abinci, ya baka duk waɗannan. Ba su ne kyale-kyalen duniya ba. Duk abin da kaga ba a sa a nan ba, to kuɗin na sayan shi. Idan na ce to ai gida, to ba kuɗi ke sayan gida ba. Wani ya ce tufafi, ba kuɗi ke sayan? Inda an ce wal qanatirul muqantara, ai an gama magana kuma. Duk wani abin da bai shiga nan ba ya shiga qanatirul muqantara. Ina fata an gane. Waɗannan duka Allah maɗaukakin sarki ya tattara ma ɗan adam ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Waɗannan su ne rayuwar duniya, amma sai Allah ya tuna maka wallahu indahu husnul ma'ab. Shine kamar can wal baqiyatus salihatu inda rabbika thawaban wa khairun amala. Ta yadda kada ɗan adam ya shagaltu da waɗannan a matsayin su ne hammu, su ne a gaban shi, bai da wani abu sai ‘ya'ya, bai da wani abu sai kuɗi, bai da wani abu sai kiwo, bai da wani abu sai kaza. Kamar da wani hadisi ya ce idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum adnab al baqar wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad sallallahu alaikum al adu la yanza'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Idan ya zamanto buƙatar ku kawai cinikin ina ne, idan ya zamanto kiyo ne, idan ya zamanto kaza ne, kun kyala jihadi, kun kyala bautar Allah, sai Allah ya sanya makiyan ku su fi ƙarfin ku. Ba yadda za a yi kuma ku samu nasara sai kun dawo ma addinin ku. To in wannan ya zamanto shine abin da yake a gabanka, to ka shiga uku ka taɓi. Kada ya zamanto ƴaƴa ne ka tasa a gaba kawai, kai ya duk abin da ka samu na ƴaƴanka talinkali kaza da kaza, ka ƙyale Allah. Kada kuɗi ya shiga gabanka ka ƙyale Allah. Kada abinci ya shiga gabanka ka ƙyale Allah. Kada dukiya ta shiga gabanka ka ƙyale Allah. Kada gona ya shiga gabanka ka ƙyale Allah. Kada dabbobi shiga gabanka ka ƙyale Allah. A'a, ka tuna Allah madaukakin sarki a cikin rayuwarka. Shi yasa ya ce wal baqiyatus salihatu inda rabbika khairun thawaban wa khairun amala. To idan mun gane wannan, sai mu gane kenan a sai su ni'ima ta 'ya'ya Allah madaukakin sarki yana ba da su ne game da yadda ya ga dama. Wani Allah madaukakin sarki ya bashi maza zalla, wani Allah ya bashi mata zalla, wani ya mai wake da shinkafa, wani ma Allah ya hana shi gaba ɗaya. Game da suratul Shura ta mana bayani, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman haka ne ko yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima inna Allaha alimun khabir. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Allah shike da mallakan sammai kuma shike da mallakan ƙasa. Ya khluqu ma yasha'u. Allah yana halittar abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inathan. Allah sai ya baiwa wani kyauta, baiwa ‘ya'ya, ni'ima, ya bashi mata zalla. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, ko kuma Allah ya baiwa wani ‘ya'ya maza zalla. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko ya cakuɗa ya auratar da su, ya sanya ga maza ga mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya sanya wanda ya ga dama sai ya sanya shi aqimi, baya haihuwa, ba ‘ya'yan, babu kaza, babu kaza. Allah ya ce innahu alimul khabir, domin Allah madaukakin sarki masani ne kuma Allah mai ba da labari ne game da yadda al'amura suke wakana a rayuwar ɗan adam. Kun ga da Allah ya ce shi ke da mulkin sama da ƙasa, yana ya habu liman yasha'u inathan, wanda ya ga dama ya bashi baiwar ‘ya'ya mata. Ashe daga cikin damar Allah ne ke baiwa wani damar haihuwar ‘ya'ya mata, kuma in ya ga dama sai ya baiwa wani damar haihuwar ‘ya'ya maza, in ya ga dama sai ya cakuɗa. Wannan jinsi guda uku da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan aya da take cikin suratul Shura ta nuna mana ashe ni'imar ‘ya'ya ni'ima ce da Allah ke baiwa ita ga wanda ya ga dama. Ashe hanyoyi ne guda huɗu. Na farko, Allah ya ba da ni'imar ‘ya'ya mata zalla. Na biyu, Allah ya ba da ni'imar ‘ya'ya maza zalla. Na uku, Allah ya haɗa ‘ya'ya mazan da matan. Na huɗu, Allah ya sanya wani aƙimi baya haihuwa, sawa'un namiji ne ko mace. Duk wanda ka gan shi a duniya, waɗannan ni'imomin guda huɗu Allah yana masa shi. Duk wanda ka gan shi a duniya, ni'imar nan guda huɗu. Ko dai Allah ya maka ni'imar ‘ya'ya mata zalla gaba ɗaya, tun da kake haihuwa har ka gama ‘ya'ya haihuwa ka mata ne.
Haka Allah ya ga dama, kuma ni'ima ce, alhamdulillah. Kenan da Allah ya baka mazan da sun kangare, sai Allah ya tara maka mata. Ina fatan mun gane. Wani kuma Allah ya bashi ‘'ya'ya mazan zalla, wannan ni'ima ce Allah ya maka. Kenan da Allah ya baka matan su kuma da sun lalace, to sai Allah ya maka ni'ima da baiwa sai ya baka mata. Wani kuma sai Allah ya haɗa masa mazan da matan, sai ya bashi ‘'ya'ya mazan, ya bashi ‘'ya'ya matan. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomi, ina fatar mun gane. Wani kuma sai Allah ya ƙyale shi baya haihuwa, dan da ya bashi ‘'ya'yan da sun lalace. Ashe ‘'ya'ya mata ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah madaukakin sarki yake badawa. ‘'Ya'ya maza ni'ima ce daga cikin ni'imomi, maza da matan ni'ima ne, haka tsayawa ba haihuwa wannan ma ni'ima ce daga cikin ni'imomi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi daga cikin Sahihu Targhib, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib, yana cewa wato ko ainihin man ala ibnataini wanda au uktaini, wanda ya wato ko raini ya tattale su, ya raine su, ya ɗauki nauyinsu, ya kula da su, ‘ya'ya wato ainihin mata guda biyu ko kuma ‘yan uwa mata guda biyu, ya tattale su, ya kula da su har suka girma, har suka yi kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa huwa ka hataini fil janna. Annabi ya ce da ni da shi kamar haka muke cikin aljanna. Annabi ya haɗa waɗannan yatsun guda biyu, ya ce da ni da wanda ya reni ‘ya'ya mata guda biyu, ya tattale su, ya yi musu tarbiyya, ya kula da al'amarinsu har suka girma, har suka yi aure. Annabi ce da ni da shi kamar haka muke cikin aljanna. Hadisi yana cikin Sahihu Targhib. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce idza mata al-abd in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatu jariya, ilman yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u la. Idan dan adam ya mutu, bawa ya rasu, to aikin shi ya tsaya sai ɗaya daga cikin uku: sadaqatu jariya, wata sadaka da ɗan adam yayi wadda ladanta na ci gaba da gudana, ko kuma mai ilmin yuntafa'u bihi, ko wani ilimi da ɗan adam ya ba a bayan ƙasa da ake amfanuwa da wannan ilimin, ko kuma mai ko waladun salihun, ɗa na ƙwarai, ya da ula, wato ainihin da zai riƙa masa addu'a, zai riƙa roƙon masa Allah Maɗaukakin sarki, yana samun lada. Yana daga cikin abin da ɗan adam in ya mutu ladan hakan baya yankewa a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga ni'imar 'ya'ya ni'ima ce mai girma wadda hatta idan ɗan adam ya mutu ladan hakan yana wanzuwa a cikin kabarinsa. Sannan kuma ɗan adam ya gane cewa Allah da ya sanya ma ɗan adam 'ya'ya, to kuma amana ce ya miƙa a hannunsa, wanda Allah zai tambayi ɗan adam wannan amanar ranar tashin alkiyama. Hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi dan Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lallai dukkaninku makiyaya ne, kuma kowa sai an tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba mai kiwo ne kuma za a tambaye shi game da kiwo. War rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Namiji mai kiwo ne game da iyalansa kuma za a tambaye shi game da kiwonsa. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha aw fi baiti ba'liha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Haka mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma za a tambaye ta game da kiwon da aka bata. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyati. Haka nan wato mai hidima ko yaronka mai kiwo ne game da dukiyarka, haka shi ma za a tambaye shi game da wannan dukiya mai yayi da ita, yaya yayi kiwonta, ya ci amana ka ko wani a makamancin wannan. Mahallin shahid kaga war rajul ra'in fi ahlihi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Namiji mai kiwo ne ga kiwon iyalinsa, haka nan mace ma mai kiwo ce ga gidan mijinta. Ashe da namijin da macen dukkaninsu Allah madaukakin sarki zai yi mai zai tambaye su game da kiwon da Allah madaukakin sarki ya ba su. Kun ga ni'imar 'ya'ya ba karaman ni'ima bace ba. Daga cikin abin da ɗan adam zai bari a bayan ƙasa ya amfane shi ko da bayan mutuwarsa akwai 'ya'ya. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci mutum ya tsaya ya kiyaye wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya masa, ya gode ma Allah game da wannan ni'ima domin Allah ya ƙara. Allah ya ce wa itta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Lalle Ubangijinka ya shelanta, ya yi shela game da ni'imomi da Allah ya yi muku. Idan kuka gode, kuka ji daɗi, kuka yaba, kuka yi ibada ta hanyar godiya a matsayin godiya ga Allah madaukakin sarki bisa waɗannan ni'imomi, Allah ce la azidannakum, lalle zan daɗa muku, zan ƙara muku wannan ni'ima. Idan Allah ya baka ɗa ɗaya, ka gode ma Allah, ka bautata ma Allah, ka yabi Allah madaukakin sarki, sai ya daɗa maka. Wa in kafartum, in ko kuka kafirce, kuka butulce, ba ku gode ma Allah ba, Allah ce inna azabi la shadid, lalle azabata mai tsananin radadi ne. Gabata ta ƙarshe shine ya ake kulawa da waɗannan halittu da Allah ya ba mu, su ne ‘ya'ya. Ya ake tarbiyyantar da su ta yadda yaro ba zai lalace ba? Ya ake tarbiyyantar da shi ta yadda ba za a ƙyale yaro ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi ba, ba za a ƙyale yaro ya ta gararan ba a cikin gari ba? Malamai suka ce masu ba da tarbiyya a cikin al'umma gaba ɗayansu jinsi ne mutum biyar. Idan aka wuce waɗannan biyar ɗin, to kowa ya shiga cikin biyar ɗin nan a wurin ba da tarbiyya. Babu ƙasa da biyar ɗin nan, babu kuma sama da biyar wurin ba da tarbiyya. Makarantar farko wurin ba da tarbiyya su ne al'aba wal ummahat, su ne iyaye maza da kuma iyaye mata, su ne makarantar farko wurin kulawa da tarbiyyar yaro. Domin Allah maɗaukaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi, ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wani abun haihuwa ana haifansa ne akan addini, ana haifansa ne akan tsari, ana haifansa ne akan tarbiyya, akan hanya ta ƙwarai, amma iyayensa ne ke maida shi ba Yahude, ko su maida shi ba Nasari, ko su maida shi ba Majusi. Kun ga ashe iyayen ne ke sarrafantar da shi daga wannan fitirar ya koma wata fitira ta daban. Amma in ba haka ba, alal fitra, akan fitirar da Allah ya halicci mutane, fitratan lahi allati fatara nas alaiha, ita ce hanya halittar Allah, tsari da Allah ya halicci mutane a kanta. Wannan hanyar duk wanda ya zo duniya ya zo a tsarin addini ne, amma iyayen ne ke karkatantar da shi. Da wannan hadisi malamai suka ce mal iyaye su ne ke sanya yaro ya bi wata ɗabi'ar da ba ta ƙwarai ba, su ne ke sanya yaro in ma kafirci ne ya kafiri. Shi yasa kuke ganin yaro in an haife shi a gidan Bahaushe sai ya tashi wa Bahaushe, ba wani yare da zai ji sai nawa, sai Hausa. In an haife shi a wurin Fulani zai tashi da yaren wa? Fulatanci. In an haife shi a wurin Yarba zai tashi da yaren wa? Yarba. Ba a taɓa samun yaro Bahaushe ya tashi yana Inyamuranci ba, domin abawahu ba su maida shi Inyamuri ba, su ba Hausawa ne, shi yasa ya yi Hausa. To haka zalika in an haife shi gidan Kiristiyaniti sai ya tashi awa Kiristan, in an haife shi a gidan Musulunci sai ya tashi awa, sai dai daga baya ma ya zama wa, ya zama Kirista, ko kuma daga baya ya zama Musulmi. Amma dai wai a haife shi a Musulmi ya tashi a Kirista ba a taɓa haka ba, ko a haife shi a Kirista ya tashi a Musulmi ba a taɓa haka ba, saboda iyayen ne ke ɗora shi akan wannan mai fitiran nan tasu da suke kanta. Kun ga ashe iyaye su ne ke tarbiyyar 'ya'ya karon farko. Haka duk wani yaro da kuka ga ya lalace a bayan ƙasa, ya ɗau wata hanya da ba daidai ba, to in ka duba sai kaga iyayen na da wani adadi na kaso wurin kula, wurin wato ko ainihin ba da gudunmuwa wurin lalacewarsa. Allahumma an san akwai nadira, akwai irin waɗanda ake cewa wato ko ainihin kaɗan daga ciki, wanda za ga iyayen sun yi iya abin da ya kamata, amma haka Allah da ya kaddara nasu wato ko ainihin lalace. Kamar yadda Allah ya jarabta ɗaya daga cikin annabawa da haka. A kun ga akwai annabin da Allah ya jarabci ɗan shi dawa da lalacewa. Har lokacin da aka zo wurin ruwan tufana ya ce ya ɗana zo irkan ma'ana, zo ka shiga jirgin nan tare da mu, mu hau mu tsira. Ya ce a sa'awi ila jabalin ya asimuni minal ma, ni zan je in hau dutse ne, shi zai ƙwace ni daga ruwa. Da haka ya je ya hau dutse, amma kuma ya zamanto daga cikin waɗanda Allah ya nutsar da su. Kaga akwai uba yayi iya ƙoƙarin sa, ya sa shi a islamiyya, ya sa shi a boko, yana kulawa da tarbiyyarsa, yana ba shi abinci, yana ba shi abin sha, yana ba shi sutura, yana masa komai da ya kamata, amma kuma yaron ya karkace. Wannan ana samun haka. Amma dai kaso mafi rinjaye gudunmuwa da iyaye ke ba da wurin lalacewar 'ya'ya ko shakka babu yana da yawa ƙwarai da gaske. Wannan kaso suna daga cikin masu bata 'ya'ya. Kaso na biyu akwai al'asdika, akwai abokanai. 'Ya'ya wani lokaci kana ba su tarbiyya yadda ya kamata, amma bin abokanai sai ya sa su ɗauki wato ko ainihin ɗabi'a ta wato ko ainihin abin nan ɗinsu. Shi yasa ya zamanto cewa kowane ɗa, kowane mutum yakan tsayawa akan dinin khalilihi. Kowane mutum za ga yana kan addinin wato badaɗayansa ko wanda yake so ko abin ɗinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka zaɓa daga cikin wanda zai zama shine wa, shine abokinka. Suna cewa anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi. Wa in kana son ka nemi mutum, kakka tambayi ko shi wane ne, nemi su waye yake zama da su, domin kowa zaka ga irin iren nashi ne yake abotaka da su. Idan mutum ɗan shaye-shaye ne, zaka ga cikin ƴan shaye-shaye yake zuwa ya zauna. Idan malami ne, za ga ƴan ustaza ustaza da su yake abokantaka. Idan mai kuɗi ne, za ga abokanan shi masu kuɗi kuɗi ne. Idan kaza kaza, za ga duk dai sai ga kowa da irin nashi yake wa yake tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ko ainihin inna ma mathal jalisus su'i Misalin aboki na ƙwarai, abokin zama na ƙwarai da aboki na kirki, kamar mai sai da turare ne da mai zuga zugi na wuta. Shi mai sai da turare ko dai ya san maka ko ka siya ko ka shaki kanshi mai kyau. Mai zuga zugi ko dai ya kona maka kaya ko kuma ka samu wari mara kyau tattare da shi, ka je ka jiyo jikinka ta wari wanda ba daɗi ba. To haka aboki na ƙwarai, ko dai ya zamanto wato ko kai ba na ƙwarai ba ka zama na ƙwarai, ko kuma ya zamanto alal akalla a ce wani ai mutumin kirki ne saboda abokanan shi mutanen kirki ne. Wannan kuma a zage shi a aibanta shi ko da shi na ƙwarai ne saboda abokanan shi wa ba na ƙwarai ba ne ba. Kana kai na ƙwarai ne amma zama kake da ba na ƙwarai ba, sai kai ma a yi maka kuɗin wa kuɗin goro, sai a ce kai ma ba na ƙwarai ba ne ba. To wannan suna ba da gudunmuwa. Sannan akwai kuma alhukuma, sannan ita hukuma kanta tana ba da gudunmuwa wurin taɓarɓarewa. Yanzu yaran da suke zuwa suna tsayawa irin karuwan nan da ake zuwa ana ɗaukar su, idan hukuma ta ga dama za su tsaya akan titi? Ba za su tsaya akan titi. Za ta iya doka ta ce duk wanda aka kama shekara 1 gidan yari. Za ka gansu akan titi? Ba za ka gansu akan titi ba. Duk wanda aka kama ya yi shaye-shaye a mai bulala kaza, kuma a je a kulle shekara 2.5 gidan yari. Kullum a riƙa ɗiba shi ana kai shi kwaro yana fasa dutse, kila kafin ya shekara 2 ya tara tifa 20, yana fitowa sai a saida a ce to ga jari ka tafi. Za a ƙara ganin ya yi shaye-shaye? Ba zai yi shaye-shaye ba. Yanzu da in an kama mutum yana shaye-shaye, ba lokaci yake da shi ne zai zuƙa ba, kuma ba yana da energy ba ne zai ɗauki makami ya je ya sari wani. To idan an tara su sai a haɗa su da 'yan gan direba, sai a ɗaure su da kaca da kyau da kyau, a tura su kan dutse, a ba su kwankwatsa, a ce to zuwa yamma a ga kan kura nawa za ku yi. Su bugi kan kuran, gobe su dawo su bugi kan kura, jibi su dawo su bugi kan kura, ana nan ana tara musu. In ya kwankwatse kwankwatse sai a loda a je a saida, sai a sa mai account a aje, sai koma gidan yari ya zauna. Gobe a ƙara fito da shi, ya ƙara kwankwatsa, ya tara, a saida mai, a kai shi gidan yari ya aje. Kafin ya shekara 1 an tara mai wata dukiya mai yawa, ya samu rehabilitation a can. Yana fitowa sai ya ce to account ɗinka akwai miliyan 1.500, ga shago a unguwanku, ka je ka koma sai da biredi da sweet da garin rogo da kaza da kaza da kaza. Zai ƙara shaye-shaye? Zai ƙara shaye-shaye. Ya samu me? Ya samu sana'a. Kuma a samu wata yarinya a unguwarsu a ce to ga budurwa nan ka aura, shikenan magana ta yi me? Ta ƙare. To inda gwamnati tana wannan, ai da an wuce wurin, kuma yanzu babu sauran mai shaye-shaye. In kaga mutum na faɗa to ƙarfi yake da shi. To kyan mai ƙarfi ka haɗa shi da dutse, ai duk ƙarfin ka da dutse zai iya da kai. Ina fata an gane. Ka haɗa shi da dutse sai ya je ya gwada kwanji a nan gurin, amma dan ya bugi tsoka da kashi ai ba ƙarfi ba ne ba. Ka ji ka bashi guduma ya hau dutse tukuna, ya sati ɗaya yana kwankwasa, a nan ne zai gane cewa yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi. To inda ana haka, hukuma na wannan, to al'umma za ta gyaru. Gaba ta gaba cikin masu lalatar da al'umma shine bi'a. Akwai bi'a, environment, society da kake zaune a ciki. Wani lokaci za ka taso daga wani wuri, lafiyar yaranka lafiya lau, sai ka zo wata anguwa ka zo ka zauna, sai ga yaranka sun fara lalacewa, sai ga sun fara canzawa, sun fara ka saboda me? Saboda ana ganin al'ummar wurin ta lalace. Shi yasa Allah ya la'anci wasu al'umma ta harshen ɗaya daga cikin annabawa, yace lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud ko wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kaga an la'anci wasu daga cikin al'ummomi saboda ga ɓanna suna gani amma ba sa gyarawa. Kana gani yaron wani na ɓanna, kai tunda ba naka ba ne ba sai ka wuce abin ka tafi. Kana ganin yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 12, 13, 14 ya kunna sigari yana sha, tunda ba ɗanka ba ne ba ka ce to Allah dai ya shirya yaran nan ai sai a hankali kaza, ka wuce ka tafi abinka. Domin kuka kama shi ka zane shi, in ma uban ya zo ya faɗa ku yi faɗan da shi, ma police station ne ba police station ba, a kai ka state CID, ka dai yi ƙoƙari wurin kare shi. Idan ka ga wata na abin da ba na kirki ba, kira ta kai shawara da ta, ka ba ta shawara ka kiyaye kai kaza, in ta kiya ka zane ta, in uban ya zo ka haɗa da shi, ai haka ake yi. In ma duk inda za a kira ka masifaffiya a anguwa, ina ruwanka, kai dai kana ƙoƙarin gyarawa, duk ran da baka za a gane amfanin ka. Shi yasa ko da yaushe idan mutum yana aiki a cikin al'umma ba a gane aikinsa sai ranar da ba shi, sai a gane ashe wani ne ke abu kaza, ashe wani ne ke kaza, ashe wani ne ke kaza. Don haka waɗannan suna daga cikin waɗanda suke gyara tarbiyya ko su lalata tarbiyya idan ta samu. Don haka wajibi ne ga mutane su zamanto sun yi tarayya wurin ganin lalle irin waɗannan abubuwa sun gyaru kamar yadda ya kamata. Ba za mu tsawaita ba saboda lokaci, kuma na tarar da Malam Kamaluddin yana ba da gudunmuwa wurin koyar da mu abubuwan da za su amfane mu ƙwarai da gaske. To ina ganin daga ɗan abin da muka faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara, mu gane ni'ima ta 'ya'ya ni'ima ce mai girman gaske, haƙƙi da suke kanmu haƙƙi ne mai girma wanda bai kamata mu ƙyale ba, ya kamata mu tsaya tsayin daka mu gode ma Allah bisa wannan ni'ima, sannan mu yi amfani da ita wurin amfanar da kawunanmu da kuma al'umma gaba ɗaya. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya mana albarka gaba ɗaya. Waɗanda suka samu ni'ima ta haihuwa, Allah ya sanya musu albarka.
Waɗanda suke da 'ya'ya ƙanana, Allah ta'ala ya shirye musu da su, ya kimtsar da su bisa hanya ta ƙwarai. Waɗanda nasu suka lalace, Allah ta'ala ya shirye da su. Waɗanda suka shiga halin ƙaƙanika ya Allah nake roƙo ya gyara su, ya kimtsa su, ya sanya musu kimtsuwa, ya sanya musu tauhidi da ikhlasi da tsoron Allah a cikin zukatansu, su dawo hanya ta ƙwarai. Waɗanda ba su da 'ya'ya suna neman haihuwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su. Waɗanda suka samu kuma Allah ya rayar da su, ya ba su abin da za su tarbiyyantar da su, ya ba su abin da za su kula da addinin su da rayuwarsu da kuma wato ko ainihin mu'amalolinsu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya zaunar da mu wannan ƙasa lafiya, ya ma shugabannin mu jagoranci. Allah ya agaza mana, ya tallafa mana. Ƴaƴanmu da suka kangare, Allah ta'ala ka shirya da su. Allah ta'ala ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana bata bata ce ka ba mu ikon nisantarta. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.